والصلاة والسلام على الهادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallaci na Juma'a, kuma a wannan wato babban birni namu na wannan jiha ta Adamawa, wato a garin Jimeta, ƙarƙashin wannan hamshakiyar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa ta game da hullahu bi rahmatihi, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, jagoran mu a halin yanzu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna wa malam addu'a da shi da mataimakansa baki ɗaya, Allah Ta'ala ya ƙara musu imani da lafiya, ya ƙara musu kariya. Kuma bisa umarni da aka bani in faɗi kalmomi ɗaya zuwa biyu, akwai abin da dukkanmu a cikin masallacin nan muna burinsa, kowa yana so. Abin da ya fito da mu daga gidajenmu ya kawo mu nan. Wani idan aka gaya ma harkan da yake yi, kuma sai ya baro wannan harka ya zo ya zauna a nan, me yake nema? Wannan abun yake so. Wani ya bar gidansa, wani ya bar kasuwansa, wani ya bar komai, sai muka zo muka haɗu a wannan gurin don mu samu wannan abun. Shine mai shine aljanna. Ai kowa yana buƙata ko? Kowa yana son ya samu aljanna. To Allah ka ba mu aljanna. Hadisi ya tabbata cikin, wato cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk mutumin da ya roki aljanna sau uku, sai aljanna ta ce, "Ya Allah, ka shigo da wani cikina." Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan mutum ya ce, "Allahumma adkhilni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna," sai Annabi ya ce aljanna za ta ce, "Allahumma adkhilhu fiyya." Aljanna ta ce, "Ya Allah, ka shigar da shi cikina ɗin nan." To ya Allah, ka shigar da mu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana akwai waɗansu ayyuka guda huɗu idan kai ka zama ɗan aljanna. In faɗa mana su? Ya zo cikin hadisi cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa akwai waɗansu ayyuka guda uku, in dai har suka haɗu ga mutum, to ɗan aljanna ne. Abu na farko, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana so ya karantar da wani abu, sai ya jefo abun kaman tambaya a cikin sahabbansa. To yana son ya karantar da su darasi ko wani ilimi ne wanda yake bukatan su yi wannan aikin, amma sai ya jefa abun kaman siffan tambaya. Wata rana Annabi yake cewa, "Man asbaha minkumul yawma sa'iman," waye ya waye gari cikin ku yau yana da azumi? Malamai suka ce azumi ne na taɗawu'i. Faƙala Abubakar, "Ana." Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni ya manzon Allah, yau na wayi gari ina da azumi amma na taɗawu'i. Nabi ya ce ya ji wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, wato, "Man ada minkumul yawma mariban," waye daga cikin ku yau wanda ya je gaida mara lafiya? Sayyidina Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulallah." Ya ce, "Ni ya manzon Allah." Manzon Allah ya ce, "Na ji wannan." Sai manzon Allah ya sake jefa tambaya, ya ce, "Man ad'ama minkumul yawma miskinan," waye daga cikin ku wanda ya ciyar da miskini, ya ciyar da wani mabukaci? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulallah." Ya ce, "Ni ne ya manzon Allah." Ha, kun ga dai wa'annan ayyuka dai masu tsada. Sai manzon Allah ya sake jefa tambaya. Manzon Allah ya ce, "Man taba'a minkumul yawma janazatan," waye daga cikinku a yau ya raka gawa? Sai Sayyidina Abubakar ya sake cewa, "Ana ya Rasulallah." Kun ga dai ayyuka ne masu na alkhairi. Ayyukan nan guda huɗu, duk mai bukatan aljanna ya riƙe su. Ka riƙe azumi na farilla da kuma wanda yake na taɗawu'i. Ka zama mai ciyar da mutane, ka ciyar da miskinai, duk wani mabukaci mai neman a ciyar da shi, ka ciyar da shi. Ka zama mai zuwa gaida mara lafiya. Ka zama idan aka yi rasuwa, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka ka bi wannan gawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Majtama'ana fi imri'in illa dakhala aljanna." Annabi ya ce, babu wanda Wa'annan siffofi za su haɗu tattare da shi face ya zama ɗan aljanna. To ya Allah, ka ba mu aljanna. Allah, ka azurta mu da aiki da za mu yi mu samu aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.